Kwana tashi dai 'yan jarida Omar Kane da Yusuf Seriba sun shafe sama da watanni 8 suna tsare bayan da aka kama su a farkon watan Nuwamba da ya gabata. Bayan wani taron manema labarai da ya gudana inda aka aikewa kafofin yada labarai katin gayyata zuwa taron, wanda 'yan lokaci kalilan aka tsinci takardar a shafukan wasu 'yan Nijar da aka janye wa takardar zama 'yan ƙasa da ke zaune a ƙasashen waje sun wallafa. Sai dai zuwa yanzu babu tabbacin ko waɗanda ake zargin na daga cikin masu wannan aiki. Musa Adamu shine mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan kafofin yada labarai masu zaman kansu ta Cospromen, da ba da jimawa ba cikin sanarwa suka yi kira da a sallami waɗannan 'yan jarida.
Mun shi daɗi matuƙa da muka samu labarin sakin 'yan jarida biyu abokanan aikinmu, Yusuf Riba mai Journal Eco du Niger da kuma Omar Kane wanda yake da kamfanin jarida na Harrison. Idan ba a mance ba, 'yan kwanakin baya mun kira hukumomi, musamman ma hukumomin shari'a da shugaban ƙasa, da su dubi al'amarin kama waɗannan abokan aikinmu kuma su sake su. Lalle murna muna yi, amma har yanzu ta ciki na ciki, saboda akwai ɗaya daga cikinsu wanda ake ce ma Ibro Shebu, wanda ɗan jarida ne a kamfanin sadarwa na Sarauniya, har yanzu shi ba a sake shi ba.
Tun yau da 'yan shekaru dai 'yan jarida da ma kafofin yada labarai na cikin hali na tsaka mai wuya a ƙasar ta Nijar sakamakon tarin matsaloli da suke fuskanta. Sannan ga batun kamu da wasu daga cikinsu suka fuskanta ko kuma suke fuskanta bisa dalilai na tuhuma. Yayin da na isa a can gidan rediyo da talabijin na Sarauniya, na ji ta bakin Nuhu Dan Maraɗi da ya magana da yawun shugaban ma'aikatar, da suka nuna farin cikinsu da sakin da aka yi wa abokan aikinsu, kuma da yake akwai ɗaya daga cikin ma'aikatansu da har yanzu yake tsare.
Lalle muna farin ciki game da wannan labari da muka samu, kuma abin da muke fata yanzu, waɗanda suka yi saura da ke can tsare a gidajen kasan, da akwai saura ma abokan aikinmu da ke tsare, su ne muke fatan su ma idan aka sallamo da kotun ta sallamo waɗanga abokan aiki namu, mu ga su ma an waye sahiya an gaggauta sakin su, saboda abu ne wanda ke damuwar mu. Ana buƙatar 'yan jarida su kawo gudunmuwarsu game da tahiya ta refondation, to amma kuma suna tsare, kaga babu magana ba da gudunmuwa.
A kulle yaumin dai su kansu hukumomi na jan hankali tare da kiran jama'a na kowane ɓangare da su rinka taka tsantsan ganin halin da ake ciki na matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Sai dai shi ma daga nashi ɓangare Musa Adamu, ɗan jarida na ƙungiyar Cospromen, kiraye ga abokan aikinsa 'yan jarida da su kiyaye ƙa'idojin aiki na jarida.
Lalle muna ƙara tuni da cewa abokan aikin mu su ci gaba da mutunta dokokin ƙasar mu ta Nijar da kuma gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata, kuma su ga gaskiya komi ɗacinta.
A hali yanzu dai akwai ɗan jarida na rediyo da talabijin Sarauniya Ibro Shebu da Hamidan Mahmud na Radiyo Sahara da ke birnin Agadas da kuma Musa Tchangari, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma shugaban ƙungiyar farar hula ta Alternative Espaces Citoyens, da suke ci gaba da kasancewa a tsare, wanda a kulle yamin ƙungiyoyi na kare hakkin jama'a ke kira da a sallame su su koma cikin iyalansu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.